Ka da ko kansila a jihar Zamfara, amma wai ɗan PDP na ficewa ya tafi jam'iyyar APC. Wannan babban asara ce muka tafka, kuma wannan babban kuskure ne. Kuma duk wanda ka ji ya ce wannan rashi da muka yi bai dame shi ba, wallahi tallahi ba ɗan siyasa kirki ba ne. Amma zai gane ya dame shi zuwa gaba. Mu dai da ayan siyasa kuma yan PDP mun yi tar da Allah wadarai da wannan abu da ya faru na asarar da muka yi ta dubban mutane suka bar jam'iyyar PDP suka kuma jam'iyyar APC. Idan muka ce duk tsohon gwamnonin nan na jihar Zamfara ba mu hulɗa da kowa, ba mu ansa shawarar kowa, mu kaɗai za mu iya, wallahi mun yaudar kanmu, kuma wallahi mun yi ƙarya, kuma wallahi ba za mu iya ba. Eh, abin da ya sa gwiwa ta kai sanyi, jiddar ita da siyasa tana son gaskiya, kuma ɗan siyasa ya san masoyi nai. Duk inda kaga ɗan siyasa ya san darajar masoyi, to shine ɗan siyasa. Wato mai biredi, wata na 10 cikin jihar Zamfara kushe da ne, kuma na ta faɗi ne ke biya ma kaina otal a Tauna otal, wanda duk ina da receipt ɗin nan har yanzu suna hannuna. Duk kullum ina biya ma kaina naira 15,000, har suka mai da ni 13,000, sai da ne wata 10 Zamfara. A ba wani ɗan jihar Zamfara guda wanda ya ce shi ya taɓa ban ne ya taɓa taimakon sarkin yaƙi. Ba wani mutum guda wanda ya ce ya taɓa bani ne na je gidan rediyo in kare mai daraja gwamna. Soyayya da ƙauna ta sa na kare mai daraja gwamna, ko taɓa gwamna ya ce ma gwamna kule, sai na ce mai kas. Amma sakamakon ba a damu da masoyan ba, ba a damu da abin da ake yin ba, ba a damu da ƙoƙarin mu ba, muka ga babu dalilin za mu zo mu bi mutumin da ba ya son mu, waɗanda ba mu so ba mu ƙauna, sun suka zo suna taimakon mu. Na faɗa ko baya, abin kunya, watan azumi ina Zamfara, duk jihar Zamfara ba ɗan PDP da ya bani kwanon gero, amma sanin APC, sanin jaji ya aika min buhun shinkafa, ya aika min kuɗi ƙasa, maƙudan kuɗi don in taimaki mutane na, in taimaki iyalina, kuma in sallah lahiya lau. Aka sake sallar layya, duk wanda azzan ba wanda ya ba sarki yaƙi ko kafa ɗan akuya, amma abin kunya. To yanzu misali, Badaru Abubakar, babban ministan tsaro, shin Badaru Abubakar ɗan Zamfara ne? Ni ya sani a Zamfara? Wace lokal government ya sani Zamfara? Ni ya sani ga ciwon Zamfara? In sasancin na gaskiya ake so, ministan nan dai Matawalle shi a dole dole, domin shi ne ɗan Zamfara, shi ya san lungu da saƙo Zamfara, shi ya kamata a zauna da shi, ya ba a ba da haɗin kai su zauna su kama 'yan Zamfara maslaha. Amma Badar wa ya sani Zamfara? Kawai dan an gaito shi ya toshin shayi ya tashi ni aka kulla kai. In magana tsaro ce, Matawalle ne ɗan Zamfara, Matawalle ne haifafan Zamfara, kamar yadda Dauda yake ɗan Zamfara, su suka san sirrin Zamfara. Matawalle duk kawai da a Zamfara ba wanda bai sani ba. Shi ya kamata a ce an gani tare da Dauda. Tsakani da Allah, duk wanda za a gane minista ta Dauda shirmen banza ne. Ɗan gari da ɗan gari akan ci gari, kuma ɗan gari akan yaƙi gari, kuma ɗan gari akan zauna lafiya gari. Kana ɗauko ɗan wani gari ka ce baka sirrin wata jiha a zauna lafiya, ta ina za a zauna lafiya? Da Allah mu daina yaudar kanmu, mu gaya maka mu gaskiya da gaskiya shine gaskiyar magana mai biredi. Shawarwarin da ana ɗauka su, wallahi duk ba a kai haka. Mu ai shawara biyu ce muke ba da zuwa uku. Mun yi kira ga mai girma gwamna, muka ce ya dubi girman Allah, duk wanda aka san ya wahala ga siyasar PDP a kira shi a saka mishi. Ita siyasa ai saka ya ce. Ɗaya. Na biyu, na yi kira ga mai girma gwamna, yan gwagwarmaya duk duniya, ko America tana son yan gwagwarmaya, balle gida Najeriya. Yan gwagwarmaya su ne siyasa, domin su ke tallaka inda ba a san ka ba a gane ka, ƙauye da birni, tako da lungu, wanda bai taɓa ganin ka ma ya gane ka, sai dan gwagwarmaya. Nace mai girma gwamna a taimake su a saka musu. Duk wanda haga ya zo lakka yana son ka, yana kare mutuncin ka, masoyanka ne ba maƙiyanka ba ne. Idan ya ga baka taimakai ba yau, maƙiyanka ya taimake shi, barin ka zai yi maƙiyanka. Don haka kullum muna kira ga mai girma gwamna a yi gyara, a taimaki mutanen da suka taimaki jam'iyya. Sannan ba ni barin magana 'yan majalisu guda biyar waɗanda aka dakatar yau muna wajen wata 10 ko 11 ba albashinsu ko naira 10, har yanzu ba a biyan su albashi. Kuma akwai yan PDP mutum biyar, akwai APC mutum huɗu. Wannan ma wata babban illa ce, amma yanzu duk ganin ake tunda akwai mulki wannan ba komai ba ne, amma wallahi zai zama komi ba ne daga mataki na sama. Na ce ma PDP ba mu da shugaba, domin da muna da shugaba jiha biyu mun faɗi zaɓe warwas. Wannan Magu bai da amfani a PDP, ya samu faɗi, mun yi asarar jiha biyu. Duk inda aka yi zaɓe sai an kada mu zaɓe, to ba mu da shugaba. Yanzu jihar Zamfara duk bala'in da ake baka taɓa jin ya kira ɗan jam'iyya ya zauna da su ba. Jihar Katsina duk bala'in da ake baka taɓa jin ya kira ɗan jam'iyya. Kai, Allah kai mana gaba har awon gaba da Magu. Magu ba shugaba ba ne, Magu kawai ya kashe mana PDP, ya mata raga-raga. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Mustapha Umar Karaduwa, wanda aka fi sani da Canji na Sarki Yamman Sokoto, kuma Sarki Yakin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya kuma ɗan gwagwarmaya.
A Sarkin Yaƙi, kusan kwana 2 mun daina jin ka, sai ga yau kwatsam ka kira mu. Za mu so mu san a menene makasudin da ya sa ka kira mu?
To alhamdulillah, a Mai Biredi, ina wa Allah godiya da na kira ku kuma na same ku, waɗanda ku za ku iya ba da shaida har inda Allah cewar Sarkin Yaƙi masoyin jam'iyyar PDP ne kuma Sarkin Yaƙi masoyin gwamnan jihar Zamfara ne. Sakamakon sanin da kuka yi irin kariya da mutunci da kima wanda na yi a gidajen TV ku daban-daban da gidajen rediyo. To a kullum muna faɗin cewar ko da muna jam'iyya, idan muka ga akwai kuskure, to yana da kyau mu fito mu ce a gyara. A gyara ba faɗa ba ne, a gyara ba cin mutunci ba ne, a gyara ba ɓanna ba ce, amma ga wanda ya san siyasa. A Mai Biredi TV, na yi koke na cewar babban asarar da muka fara yi jihar Zamfara, ‘ya'yanmu na jam'iyyar PDP jigajigai a ce sun bar mu sun tafiya mai adawa wadda ba ta da ko kansila a jihar Zamfara, amma wai ɗan PDP na ficewa ya tafi jam'iyyar APC. Wannan babban asara ce muka tafka, kuma wannan babban kuskure ne, kuma duk wanda ka ji ya ce wannan rashi da muka yi bai dame shi ba, wallahi tallahi ba ɗan siyasa kirki ba ne, amma zai gane ya dame shi zuwa gaba. Mu dai da ayan siyasa kuma yan PDP mun yi tar da Allah wadarai da wannan abu da ya faru na asarar da muka yi ta dubban mutane suka bar jam'iyyar PDP sai kuma jam'iyyar APC. Mu adda gwamna, mu adda wuka, mu adda nama ga jiha, amma a ce wai ana barin mu ana bin yan adawa, kai ka san wasawa ce, kuma wannan rashin iya shugabanci ne, kuma wannan rashin adalci ne.
A Sarkin Yaƙi, baka ganin cewa a irin ayyukan raya ƙasar da gwamna Dauda Lawal ke yi a jihar Zamfara a shi ɗaya ya kamata ya zama dalilin da zai sa a 'ya'yan jam'iyyar PDP ba su bar shi ba?
A Mai Biredi TV, kai ɗan Zamfara ne. A duk ɗan Zamfara, mace da namiji, ƙauye da birni, duk wanda ya zaɓi mai girma gwamna, babu wanda ya zaɓi mai girma gwamna da sunan titi ko asibiti ko da magana ilimi. A'a, duk wanda ya akan magana tsaro aka zaɓi mai girma gwamna. Shi ne mataki na farko.
To baka gani yana iya yi ne a ɓangaren matsalar tsaro? In ka diba ga rundunar askarawa na an ƙaddama kuma suna ci gaba da aiki domin a kawo ƙarshen rashin zaman lafiya a jihar Zamfara.
Waton Mai Biredi, duk lokacin da za mu gaya ma kanmu gaskiya, mu gaya ma kanmu gaskiya. Maganar runduna ta tsaro ta askarawa, duk Allah mu ma daina yaudara kanmu da kanmu. Duk Allah mu gaya ma kanmu gaskiya da gaskiya. Wato maganar tsaro ba magana ba ce ta mutum guda, magana ce ta al'umma. Duk ɗan jihar Zamfara na da haƙƙi ya shigo ga harkar tsaro. Tsahin shugabanni na gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisu duk suna da haƙƙi su sa hannunsu ga harkar tsaro. Amma ni duk duniya in kana so ka cimma nasara, sai ka yi shawara da maƙiyanka ma, maƙiyanka sai ka yi shawara da shi sannan ka cimma nasara, daga baya ka zo ka ɓata da shi. Idan muka ce duk tsohon gwamnonin nan na jihar Zamfara ba mu hulɗa da kowa, ba mu ansa shawarar kowa, mu kaɗai za mu iya, wallahi mun yaudar kanmu, kuma wallahi mun yi ƙarya, kuma wallahi ba za mu iya ba. Wato mai da koyo shi.
Ba ka ganin cewa a waɗannan tsohin gwamnonin gabaki ɗaya suna a jam'iyya guda, amma Zamfara ta ƙi samun zaman lahiya? To ba ka ganin cewa idan akwai wata rawa da za su taka da sun taka lokacin da suna a jam'iyya ɗaya?
Eh, wannan gaskiya ne. To amma kuma tun da shi mai girma gwamna da ya zo aka zaɓai akan maganar tsaro, sai ya sa tashi hikima, sai ya cikin gwamnonin nan ya shirya da wasu minista na tsaro, ya aje ƙiyayyar siyasa, ya aje adawa, sai ya je da shi da ministan tsaro, tun da shi adda haƙƙin jami'an tsaro, sai ya je ya haɗa kai da shi. Ya za mu yi mu kawo mu jihar Zamfara ci gaba? Ai an ce duka mawada bai hana tashi da tsawo. Kakkamanci ministan tsaro minista ne, gwamna gwamna ne. Idan babu haɗin kai, na rantse yaudarar mutane za a yi kai. Kuma duk wannan abu yau maganar wani ya shiga ya soki minista, wancan ya shiga ya soki Dauda, ni ina ganin ba shi ba ne siyasa. To yanzu misali, Badaru Abubakar babban ministan tsaro, shin Badaru Abubakar dan Zamfara ne? Ni ya sani a Zamfara? Wace lokal government ya sani Zamfara? Ni ya sani ga ciwon Zamfara? In sasancin na gaskiya ake so, ministan nan dai Matawalle shi a dole dole, domin shi ne dan Zamfara, shi ya san lungu da sako Zamfara, shi ya kamata a zauna da shi, ya ba a ba da haɗin kai su zauna.
Su kama 'yan Zamfara maslaha. Amma Badar wa ya sani Zamfara? Kawai dan an gaito shi ya toshe shayi ya tashi ni a haƙulla. Kai, in magana tsaro ce, Matawalla ne ɗan Zamfara. Matawalla ne haifaffen Zamfara, kamar yadda Dauda yake ɗan Zamfara, su suka san sirrin Zamfara. Matawalla duk ƙauyen da a Zamfara ba wanda bai sani ba. Shi ya kamata a ce an gani tare da Dauda. Tsakani da Allah, duk wanda za a gane minista tare da Dauda, shirmen banza ne. Ɗan gari da ɗan gari akan ci gari, kuma ɗan gari akan yaƙi gari, kuma ɗan gari akan zauna lafiya gari. Kana ɗauko ɗan wani gari ka ce baka sirrin wata jiha a zauna lafiya, ta ina za a zauna lafiya? Da Allah mu daina yaudarar kanmu, mu gaya kanmu gaskiya da gaskiya, shine gaskiyar magana, mai biredi.
A Sarki Yaƙi, kwana-kwanan nan jam'iyyar PDP, ko in ce an yi zaɓe na ƙananan hukumi a jihar Zamfara, wanda jam'iyyar PDP ta lashe dukkanin wannan zaɓen da an ka yi. A matsayinka na sarkin yaƙi na wannan jam'iyya ta kwada ta yi nasara, alamar cewa har yanzu ita ce mai ƙarfin faɗa a ci a jihar Zamfara, ya kaji da wannan nasara?
To, in aka yi magana zaɓen ƙananan hukumomi, ko yaushe ina ganin na yi fira a gidan rediyon Bishan na ba da wannan amsar, kai ma zan baka. Duka Najeriya babu jihar da aka yi zaɓen ƙananan hukumomi. Duka Najeriya, domin duk inda shi ke ɗorawa wanda yake so, ba wani kalar ke so ba. Idan ka ɗauko jihar Kano, yanzu haka muna kotu yan PDP. Idan ka ɗauko Jigawa, yanzu haka muna kotu yan PDP. Idan ka ɗauko Katsina, yanzu haka muna kotu, ma ce ba mu shiga zaɓen. Idan ka ɗauko jihar Sokoto, yanzu haka muna kotu. Ba inda aka yi zaɓe. Maganar zaɓen ƙananan hukumomi ana dai naɗi, gwamnoni na naɗi, gwamnoni na aza abin da suke so. Magana in ce an yi zaɓe, wallahi ba a yi zaɓe ba. In na ce an yi zaɓe, gobe kiyama zan maimaita inda Allah. To ni na san ba zaɓe aka yi sahihi ba. Kowane gwamna ya naɗa abin da yake so. Ko jiha Kaduna mun ga da aka yi zaɓe openly, mun ga da aka yi zaɓen ga hilin Allah. Duk haka maganar zaɓe na Liberia kan mu yaudare kan babu gwamnan da ya zaɓe na ƙananan hukumomi. Kowa ya yi kama karya, ya naɗa abin da yake so, kuma zai ga abin da bai so. Shine gaskiya.
A kusan a shekaran jiya an jiyo ka kana kuka akan naɗe-naɗen da Dr. Dauda Lawal ya yi, musamman a naɗa wasu daga cikin shugabanni, ko in ce tsohin shugabannin ƙananan hukumomi, ko in ce kantomomi da wasu mukamai.
To, mai biredi, shi ma wannan in don Allah za a yi. A kantomomin nan guda 14 ba su kaɗai suka zaɓi Dauda ba. Kuma kantomomin nan ba su kaɗai ne ba. Kuma kantomomin nan ba su kaɗai, akwai waɗanda suka kashe dukiyar da rabin su ba su kashe ba don Dauda ya zama gwamna. An ba ku kantomomi shekara ɗaya. Me ya kamata? Sai kuma a hanga waɗanda ba su lasa ba, ita gwamnati wancan ya lasa, wancan ya lasa ne. Bai yiwuwa jiddadon a ce yau aban mukami, gobe aban mukami, jibi aban mukami, ga wasu bayana waɗanda sun hini wahala ga siyasa, sun hini bauta ga siyasa, kuma a ce wai ni za a kama ba mukami. Wannan mukami da aka ba da, na faɗa, na ra'ayi na faɗi, nace ni ban yi na'am da shi ba, domin da na'am zan yi, kamata ya a ɗauku kuma waɗanda suka wahala su ba, a ce kuma bari a saka muku a baku mukamai, ba kan tomo ba. Don me za a ba kan toma mukami? Ya ke kala guda a cin kuɗin gwamnati, yana samun albashi. Akwai wanda ya hikantoma kashin kuɗi, ya hikantoma amfani ga mutane, yana nan zai ansa albashi ₦10. Na ce in gaskiya za a yi, kujerar nan da aka ba da Bungudu, a ɗauko ta a ba jagaban matasan Bungudu, domin shi bautar da yawa PDP kantoma bai yi ta ba. In gaskiya za a yi, a ɗauko kujerar nan a ba S naira ba zan hore bawan Allah mai tallar gwamnatin Dauda babu dare babu rana, wanda da an faɗi zaɓe da yanzu bai jihar Zamfara, amma yana nan yanzu ko slippers ba ya da, ba a canza mai ba, sai dai canza kuɗin kasuwancin shi. Nace in gaskiya za yi, a kira wani yaro da ake gani kamar mahaukaci, ana ce mai ya Allahu, ya Allahu, babu group ɗin da bai kare mutuncin Dauda, yau yana nan bai da mukami ko na kashi. Nace in gaskiya za yi, a ɗauko Abdulaziz Soket a ba shi mukami, ya yi takarar ɗan majalisa an hana mai, ya nemi ciyaman lokacin an hana mai kantoma, yanzu ya taho yana neman ciyaman an hana mai. Mutumin da ya kashe dukiya ta ya ba da buhuwan abinci, sojoji suka kama suka jefa cikin mota, aka ci mai mutunci gaban masoya ne, gaban surukai ne, gaban mata ne, amma yau shi ga nan shi ma an yadda shi kamar yadda ake yadda kwalhar goro. Duk haka in za ka yi sakayya gidan siyasa, hangawa kake, in dai gyaran za a yi, ba kai giddadon a ce mutum guda ake ba mulki ba, haka ake siyasa ba. Siyasa buɗa ta ake da faɗi, ba siyasa mai bire. Don haka wannan mukami da aka nada, ni na ra'ayi na faɗi, nace ban gamsu ba, bai yi min ba, kuma tsarin na siyasa bai yi ba, kuma ba siyasa aka buɗe ba, an ƙara dunkule tauri guda. Wannan shine gaskiyar magana.
A Sarkin Yaƙi, kusan duk wanda ya san ka a jihar Zamfara ya san kayi suna wajen kare martaba da kuma Kare manufofin gwamnatin ku ta PDP da kuma gwamnatin mu ta jihar Zamfara. Me yasa gwiwa kaga alama ta yi sanyi haka?
Eh, abin da ya sa gwiwa ta yi sanyi, jiddar ita da siyasa tana son gaskiya, kuma ɗan siyasa ya san masoyi ne. Duk inda kaga ɗan siyasa ya san darajar masoyi, to shine ɗan siyasa. Wato mai biredi, wata na 10 cikin jihar Zamfara kushe da ne, kuma na ta faɗi ni ke biya ma kaina otal a Tauna otal, wanda duk ina da receipt ɗin nan har yanzu suna hannuna. Duk kullum ina biya ma kaina ₦15,000, har suka mai da ni 13,000, sai da ne wata 10 Zamfara. Ba wani ɗan jihar Zamfara guda wanda ya isa ce shi ya taɓa ban ne ya taɓa taimakon sarkin yaƙi. Ba wani mutum guda wanda ya ce ya taɓa bani ne na je gidan rediyo in kare mai daraja gwamna. Soyayya da ƙauna ta sa na kare mai daraja gwamna, ko taɓa gwamna ya ce ma gwamna kule sai na ce mai kas. Amma sakamakon ba a damu da masoyan ba, ba a damu da abin da ake yin ba, ba a damu da ƙoƙarin mu ba, muka ga babu dalilin da za mu zo mu bi mutumin da ba ya son mu, waɗanda ba mu so ba mu ƙauna, sun suka zo suna taimakon mu. Na faɗa ko baya, abin kunya, watan azumi ina Zamfara, duk jihar Zamfara ba ɗan PDP da ya bani kwanon gero, amma sanin APC, sanin jaji ya aika min buhun shinkafa, ya aika min kuɗi ƙasa, maƙudan kuɗi don in taimaki mutane na, in taimaki iyalina, kuma in sallah lahiya lau. Aka sake sallar layya, duk wanda azzan ba wanda ya ba sarki ya ko kafa ɗan akuya. Amma abin kunya, kanin jaji dai ya sake ɗaukar kuɗin rago ya ba sarkin yaƙi, yana APC ina suka tai. Aka sake abin kunya, ‘ya'yan jam'iyyar APC suna wata ƙasa suke kiran sarkin yaƙi su taimake shi, kuma ya ɗauki kuɗinsu ya tallafa Dauda. To kaga tunda ba harka sallah ba ce, ba kuma lada ba ne, harkar siyasa harka ce ta wal duniyatu, inda ka ga masoyanka can za ka bi shi. Ko faɗa a PDP, kowaye kai, idan ba ka da unhwani, wallahi ba zan yi ka ba, kuma ba zan bi ka ba, kuma wallahi zan tallata maƙiyanka wanda ba ka so ba ka ƙauna, shi zan koma so, domin babu inda aka rubuta na yi ka dole. Dama ina bin ɗan siyasa ne domin ya samu, ni ma ya taimake ni.
Haka Haka kenan na nuna cewa yan sarkin yaƙi ya yi wanka wa jam'iyyar PDP.
taimaka mata don ni zan bi ka. A'a, sarkin yaƙi kan duk wani babba da PDP a Najeriya san ɗan PDP ne. Ai shi ya hana ne in bar PDP. Gigajigan jam'iyyar PDP daga sama, banda inuwar mutum biyar, duk duniya ta san mutum biyar nake jin kunya. In banda inuwar su a wani damar sha ta sha, amma dai na faɗa domin mun ga ra'ayi ne kai PDP a sama, kai APC a jiha. Na ga damar in yi PDP sama, in zo Katsina in yi APC, Zamfara in tallata APC, Sokoto in yi APC, duk Najeriya ba wanda ya hana ni. Kuma in yi PDP a sama, domin inda aka kyauta ma can zaka je, inda ko ba a kyauta ma Allah ba ka tunda barka Allah bace. Ni ina nan kan bakata, duk wanda bai taimakan ba a siyasar PDP, kakkai tunanin kana PDP, wallahi da ni za a yake ka. Ka rubuta wannan ka aje, komin girman ka.
Kenan in na fahimci yanzu sarkin yaƙi ya bar a PDP jihar Zamfara.
Ni da yanzu ban ce ba, ai muna nan muna tafiya. Ka san ba mu san abin da Allah zai bugu da, amma lokaci zai yi. Sarkin yaƙi zai hito ƙarara ya gaya mu duniya ga inda ya sa gaba. Zai gaya mu duniya ƙarara kuma ga waɗanda yake yi kowace jiha. Tunda ba wanda ya aje sarkin yaƙi, ba mai ba sarkin yaƙi ₦10 ta gidan rediyo, balle ka ce ban ba kuɗi na tunda ba ka tallata. Lokaci zai za mu hito mu gaya mu duniya ƙarara, kayan muke jira.
A sarkin yaƙi, a waɗanne shawarwari za ka ba ita gwamnatin PDP ta jihar Zamfara a wanda shi zai sa ƙila ya zamanto ba su yi hasarar ire-iren ka ba?
Wato shawarwarin da ana ɗauka su wallahi duk ba a kai haka. Mu ai shawara biyu ce muke ba da zuwa uku. Mun yi kira ga mai girma gwamna, muka ce ya dubi girman Allah. Duk wanda aka san ya wahala ga siyasar PDP a kira shi a saka mishi, ita siyasa ai saka ya ce. Ɗaya. Na biyu, na yi kira ga mai girma gwamna, yan gwagwarmaya duk duniya ko Amerika tana son yan gwagwarmaya, balle gida Najeriya. Yan gwagwarmaya su ne siyasa, domin su ke tallaka inda ba a san ka ba a gane ka, ƙauye da birni, saƙo da lungu, wanda bai taɓa ganin ka ma ya gane ka sai dan gwagwarmaya. Nace mai girma gwamna a taimake su a saka musu. Duk wanda haga ya zo lakka yana son ka, yana kare mutuncin ka, masoyanka ne ba maƙiyanka ba ne. Idan ya ga baka taimakai ba yau, maƙiyanka ya taimake shi, barin ka zai yi maƙiyanka. Don haka kullum muna kira ga mai girma gwamna a yi gyara, a taimaki mutanen da suka taimaki jam'iyya. Sannan ba ni barin magana 'yan majalisu guda biyar waɗanda aka dakatar yau muna wajen wata 10 ko 11 ba albashinsu ko ₦10. Har yanzu ba a biyan su albashi, kuma akwai 'yan PDP mutum biyar, akwai APC mutum huɗu. Wannan ma wata babban illa ce, amma yanzu duk ganin ake tunda akwai mulki Wannan ba komai bane, amma wallahi zai zama komi, wallahi zai zama komi. Shi yasa manyan jam'iyyar PDP suka yi saurin gaugawa ban shi a jagora wanda muke so ya zama national chairman, Allah Sidi Kauran Lafai. A program ɗin da na yi Kaduna ya ji shi, ya yi saurin naɗa kwamitin domin a je a zauna a gaugawa wa'yancan kasabar PDP wanda ke son barin ta kai ya barta. Rashin samun shugaba ne daga mataki na sama. Na ce ma PDP ba mu da shugaba, domin da muna da shugaba jiha biyu mun faɗi zaɓe warwas. Wannan Magu bai da amfani a PDP, ya samu faɗi, mun yi asarar jiha biyu. Duk inda aka yi zaɓe sai an kada mu zaɓe. To ba mu da shugaba. Yanzu jihar Zamfara duk bala'in da ake baka taɓa jin ya kira ɗan jam'iyya ya zauna da su ba. Jihar Katsina duk bala'in da ake baka taɓa jin ya kira ɗan jam'iyya. Kai, Allah kai mana gaba har awon gaba da Magu. Magu ba shugaba ba ne. Magu kawai ya kashe mana PDP, ya mata raga-raga.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.